Murya a jikinta, murya a jikinta da yake sanyaya rayuwa. Tana da tafiya, tana da structure da yake sanyaya rayuwan gidan auratayya, wata mijinta da idan ya ɗaga idon shi zai samu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha, yace imra'atu salihan. Duk daɗin duniya, ki cika za ki je Turai, ki je London, American, what have you, ki zaga ko ta ina ki dawo, ya zaga aje, wallahi idan ba mata saliha Allah ya ba mutum bai is equal to zero, bai samu komai ba, bai sa. To problem ɗinmu shine wace ce mata salihar? Kullum aka zo kin ɗauka wannan idon da ake sa kamar mayya, kina wil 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 da ido, ke ce mata saliha? Ko kin zauna mai iya rashin kunya, mai taku a cikin mutane, a ga zaki iya banga a titi, ki dambe a makaranta a jimriyanki? Ko kuma yanzu abin da muka samu, wai 'ya'yan Hausawa ta fito tana daba, tana daba, a mata aski, ta fito ta sha ƙwaya, ta sha wiwi, ta sha ganja, ke ce haɗaɗɗiya? To that is where the problem lies. Mace ita ce wacce take fighting ma aljanna, ma kanta, ma 'ya'yanta, ma danginta, ma al'umma musulmi. Ita ce wacce take fighting for them. So long as baki san wannan ba, to gaskiyan al'amari kin kwafsa, akwai matsala. Abu na biyu, shi ɗa namijin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa taf'alu dhalika, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika ba motoci ba, ba lefe ba, ba motoci ba, lefe ba, ba nigga da ass down ba, ba kafafa da no, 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 no. Farkon abin da ake bincika, in ji fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga bakin da baya ƙarya, ya ce ku binciki addininsa, ku binciki addininsa. Bayan nan ya ce ku binciki ɗabi'unsa, ya yake, yana shan taba a titi, ana ganin shi da mata kafafa a titi yana kama su, yana zuwa jiya ya yi sata a nan, ya jiya ya yi kaza, an taɓa samun shi da labarin luwaɗi ko zina-zina, an taɓa? You find out what kind of person is. Saboda haka aure, it is very important a yi bincike wane ne shi kafin aure shi. Bayan nan you must have, yana da sana'a da zai iya ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sutura na, because idan ba shi da sana'an da zai ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sutura na halal, ki san ƴaƴan da zaki haifa kuma bala'i ne, masifa ne a ciyar da su da haram, bala'i ne da masifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan ba sai kuma ki zuwa parents ɗinsa, iyayensa, yana mutunta su, yana mutunta matansa idan yana da aure, society ya yake treating din society. Wannan duka sai an bincika cikin shi an duba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku yi aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Abin da yake faruwa yanzu kenan, kin yi aure baki san kanki ba, ya yi aure bai san kansa ba, shauƙi na soyayyen ƙarya yana ɗiba, sai ki ji ya hana ki bacci da daddare. Addinin ba wai sai yana da izu 60 ba, akwai mai izu 60 zaki san addini daban, ilimi daban. Akwai mai ilimi ba shi da addini, akwai mai addini ba shi da ilimi sosai. That's true. Mai addini shine mai bin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk majalisin ilimi zaki ga zai je ya ɗauka, no matter how little. Ba za ki gan shi da saba ubangijin ƙoƙarin kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma kin ce kina son nigga. The moment bai iya ba, "I love you, I cannot live without you, you're the only mosquito in my life, you're my life, you're my world, you're my this, you're my blood." So long as ba zai iya faɗan wannan ba, sai ki ji kawai ba kya jin daɗi. Kin fi so ya zo, "Hey, na yi sabon saurayi. Haha, in gaya miki, ya yi kaza, ya yi kaza." Duk shirme ne, ƙarya. Sai ya je ya ɗauki takarda, ya kalla novels, ya zauna a series, ya ɗebo ƙarya kawo miki. Ke kuma ba dabara ba wa, because ba a koya mana wannan knowledge ɗin ba. Ba mu da wannan ilimin. Ba mu da wannan ilimin, wannan shine matsalar mu. In an tashi sai ki ta kai ta isa aure, ni kan koma waye a kawo da Allah ta samu ta aura. Musa, ka zauna kana ne ka zama dan iska. Ga yar gidan wannan, to an ce tana yawo tana shashe. To shashen wani abu ne, ke za ta daru a je a yi auren. Musa da ita da su aihu ana so kuma an ce su je su yi kowane irin auren. Kowa kawai sai a ce an yi ba da kai da Allah a rurrufa. Yanzu har binciken ma ba a son yi. In an fara sai a ce kada Allah wannan bincike sai an ma bincika ne, kada Allah ba su kaza kaza. An ji labari wanda aka ce ai bincike a musulunci. An zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ai bincike. Wata ba na manta, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bazawara ce, ta ce sahabbai guda uku suna neman ta.
Sahabbai guda uku sai ya hana ta auren ɗaya, ya ce talauci ya dame shi. Ya ce ɗayan shi kuma yana da duka, ya ce mata ɗayan ta aure Usama. Usama ta ce eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aure Usama. Idan da haka ne za a ce sahabbai ba za a same su da matsala ba. Amma with that, Annabi sai da ya tantance mata ga wanda ya kamata aura. An kawo, an gaya ma babanki, an gaya mamanki, an faɗa gidanku, ke ma kin ji labari, kina ƙoƙari a yanzu ma sai ta kai baban kotu. Da ana auren biyayya, yanzu ana auren soyayya ba biyayya. Auren soyayya ake ba biyayya. Idan aka je yanzu, by the time aka tashi aka je aka kai ce to yanzu za a an aurar da ke, gashi gashi abin da yake faruwa, sai ki ji kawai kin ɗauka ko kullun zai dinga ce miki "The only mosquito in my net, idan ba ke ba sai rijiya, wallahi rayuwar rai na ba ke ba kaza." An yi aure minti ɗaya ana gama mu'amalan auratayya, na rantse da Allah shikenan, shaukin ya sauka, drop ya dropping. To za a fara gaskiya keke da keke. A lokacin idon ki zai zaru, sai ki gane ashe barawo ne. A lokacin za ki gane ashe yana shaye-shaye. A lokacin idon ki zai zaru, ki ce ashe dama ke ma, ashe ke ni wallahi na yi da na sanin auren ki, kai ma na yi da na sanin auren ka, banda kaddara, ke ma banda kaddara. Sai a fara kaddara, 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 sai kaddara ya kaddara aure sai ya kare. Wannan shine kadan from it. A cikin ilimin da ya kamata ki a rayuwarki shine ki zamanto kina da wayo. Abu na biyu, ki zamanto kina kamanta addini. Addini wajen sanya sutura, addini wajen ibadan Ubangiji, addini a maganarki, addini a mu'amalarki da everything of your life. Idan kika yi wannan, to shine kin samu ilimi. Ki zamanto mai tausayi, ki zamanto mai sanin ya kamata, ki zamanto ambasadan gidanku, ambasadan ƴaƴanki, ambasadan society. Yanzu dukkan mun nan da muka taru a nan yau, wannan lecture din ya zama mana amana. Dukkan mu da muke zaune a nan yau, da ni da nake faɗa, da malamai da suke gefe na, da ku ɗalibai, da malamai da suke, dukkan mu ya zama mana amana yau. Idan har muka je ba mu ɗabbaka ba, to taruwan mu ya zama zero, taruwan mu bai mana amfani ba. Ya kamata a Yakubu Wanka, a Dawaki, a san eh, tabbas Juwairiya ta zo, tabbas a ga Juwairiya ta zo. Gobe in aka ce mun in zo Dawaki, da gudu zan zo in ce tabbas na ga canji, alhamdulillah. Sai muga ana ta auren yan mata, da wancan ana kaza ta canza, a gidan auren ma an canza, an yi kaza, an samu daban-daban. Sannan abu na biyu shine rashin ɗaukan auren a matsayinta na ibada. Ba mu ɗauki aure ibada ba, gani muke a'a aure ba. Kuma duk abin da aka ce ibada, to Allah sai ya jarabce ka akan ibada. Wallahi ba iyawanki ba, ba iyawanka ba, ba kai malami ba, ba kai mahaddacin Kur'ani ba, ba kai shiru shiru ba, ba ke wannan hafizan ba, a'a, ba ke wannan kyakkyawan ba, ba mai iya girki ba. In Allah ya ga dama, wannan girkin naki da iyawa shine jarabawanki. So long as baki ɗauki wannan aure a matsayin ibada ba, to you're in trouble. Dole kuma ki san jarabawan Ubangiji, dole ka san jarabawan Ubangiji, ba sai ka zaɓa ba, a'a, jarabawan Ubangiji yana zuwa ne ta inda Allah ya tsara shi. Allah subhanahu wataala kuma zai jarabce ka ne ta yadda ya gace sa. Kullum in za mu yi addu'a sai mu ce Allah ya jarabce mu da abin da za mu iya, Allah kar ya jarabce da abin da ba za mu iya ba. Domin jarabawa, nobody knows about it. Wani lokacin zaki zo auren, uwar mijinki ne jarabawanki, wata kishiya ce jarabawanta, wata ƴaƴan miji ne jarabawanta, wata makota ne jarabawanta. Saboda sanin jarabawan makoci, shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce makoci kafin gida. A san waye makota kafin a san a samu gida, domin makotan su ma jarabawa ne. That's just it. So long as ba mu san wannan ba, shi ma matsala ce. Kin tashi da safe, ibada is out of pleasure. Wani hadisi yana cewa tsakanin ɗakin ki, bedroom ɗinki, da kitchen ɗinki dausayin aljanna ne. Ba mu ɗauke shi aljanna ba, ba mu ɗauke shi a matsayin ibada ba. Shi yasa yau muka wayi gari, matan Hausa Fulani, matan Musulmai, mu fito muna buɗe baki cewa har ana yi waya a tambaye malamanmu, ana ce musu wai ina ne aka rubuta a hadisi ko a aya wai mata su girki? Macen da ta san aure ibada ne za ta yi wannan? Ta tambaya fa, ta buɗe baki with God, banda ɗaukan boko da mahimmanci ba da kaucewa Allah fiye halitta hanyar Allah da fin sunna ma'aiki Rasulullah, har zaki faɗa wannan? Ke kin san Allah? Mu duba mu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya fito yaƙi da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana zuwa, mun san Sayyidina Ali shine mijin Nana Fadima, yar fiye halitta na Muhammad sallallahu, wacce ita ne cikin iko Allah shugaban matan aljanna. Mu duba first class candidate din Allah wanda aka yi sammai da kasai domin sa. First, tun suna duniya suka san su yan aljanna ne. First class candidate din Allah. Ke waye muke alƙawarin aljanna? Ni waye muke alƙawarin aljanna? Muna lalube a cikin haske, amma shiriri ta mu yafi na kowa.
Ya dawo, sai Sayyidina Ali ya ce mata, ki je ki ce wa Annabi sallallahu alaihi, naga hannunki ya lalace saboda aikin gida, ki je ki ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mun dawo da captives, an dawo da bayi, a je a baki ta taya ki aiki. Ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ta koma gida yana zuwa. Ya je raba tsakaninta da Sayyidina Ali, ya zauna a tsakaninsu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mata, ki riƙa subhafar, ashe ba zan gaya miki abin da zai fi yar aiki ba? Ya ce ki rinka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a kawo miki wannan. So idan har da za a ba mu wata yar aiki a taimake, ina ga dai Nana Fatima ita za a bawa. Annabi sallallahu alaihi cewa aka yi ya taya matansa aiki, da aikin ba na mata ba ne, ai za a ce yayi aikin, ya taya matansa aiki aka ce. So akwai pleasure a wurin ki dafa wa mijinki abinci, ya zo ya ce kai matata ta iya girki. Ki yi kwalliya ki fito, ya juya ya kalle ki, ya ce kawai kin fi matan duniya idonsa. Ya buga nan, ya buga nan, ya ce ai wannan sai mata, ba shi da tari sai matarsa. Ya buga nan ya ce matarsa. That is the woman. An kira ki mata. A matsayin ki na ya mace dole ki zama homemaker, ba fa housewife ba. Ya kamata mu san akwai bambanci da matar aure ordinary da housemaker. Housemaker ita ce.